Saratu Zakariya tana cike da fata, tana neman sunan yaranta a cikin sunayen 'yan gudun hijira a garin Yola na yankin arewa maso gabashin Najeriya. Amma babu haske kan neman Naomi da Gociya da Ramatu da kuma Ibrahim 'yan shekaru 7 zuwa 14.
In suna da rai, akwai ran da Allah zai haɗa mu da su. In ba su da rai, ran da Allah zai ɗauki raina, za mu haɗu da su a mulki sama. Allah Ubangiji ya daɗanta muna zuciya na, ya bani haske, ta nuna mana kuma hanya yadda zan bi hanya Ubangiji.
Fiye da shekara guda mayaƙan Boko Haram sun sace Saratu da yaran daga ƙauye. Bayan wata 8 Saratu ta tsere, ta nuna mana taswiran wuraren da ta nemi yaran, sansanonin 'yan gudun hijira 14 a yankin arewacin Najeriya da Kamaru. Neman wani aiki ne mai haɗari.
To da na gansu, na san wanda ɗaya a tsakanin su nan. Sai kwakwalwana ya birkice a can. Har ya hau muna ƙwaƙwalwa ma to. Har ya kwantar da ni. Sai soja nan ya ce, "Me ya kwantar da kai?" Ya ce, "Babu." Na ce, "Babu." Ta ce, "Akwai." Na ce, "Babu." Ashe kuma ta kashe muna jiki.
Har yanzu Saratu tana cikin firgita na lokacin da ta shafe ana garkuwa da ita. An raba ta da yaran jim kaɗan bayan an sace su.
Suna dinga kakkashe mutane, ina gani da idona. Suka ce ba za ku yi aure nan ba. Ga wuka ta nan, ga bindiga ta nan. Ga mazajen ku su mun rushar da su. Mutanen ku duka gaba ɗaya ma ba su tare a cikin duniya. Balle ma ba ku da hali biya addini.
Saratu ba ta sauya addini ba, yanzu tana samun kula daga al'umma. Bishop na Yola ya shirya addu'o'i ga 'yan gudun hijira. A nan ana addu'o'i ga fiye da mata da yara 2,000 da 'yan Boko Haram suka sace.
There is no kind of spirit that I can
Babu wani ƙarfin imani da ya bani sha'awa fiye da na wannan mata. Ba zan iya tunanin abin da ta jure ba, da irin ƙarfin zuciyar da take da shi. Yara huɗu a lokaci guda aka sace fiye da shekara 1 da rabi, amma wannan mata ba ta karaya ba.
Half years, and this woman has not broken down.
Saratu ta ƙi miƙa wuya, ta ce da zaran ta samu wasu 'yan kuɗaɗe za ta sake komawa neman yaran.